Ok, so jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka creating ɗin server ɗinka, wato ma'ana ka creating ɗin network naka kenan, ka maida shi private network wanda kai kaɗai za ka yi using da shi. Okay, so private network, kowa dai ya san me ake nufi da private network da kuma bambancin shi da public network. So bambancin su shine shi private network, network ne wanda ba za a iya tracking ɗinka da shi ba kamar yadda public yake. So shi da aka ce public ma, hakan na nuna kenan za a iya samun access da shi da kuma yin wasu abubuwa da shi wa'inda suka kamata da wa'inda ma dai za a iya dai yin using da shi a kowane lokaci. Ok, so shi kuma wannan zan nuna maka yadda za ka yi creating ɗin private network ɗinka, sannan ya kasance ka yi connecting ɗinsu da sauran kwamfutoci ta yadda kana yin disable a nan, so ko da ya kasance wata ɓanna kake yi ko wata ɓanna kuke yi, so kana disable ɗin shi a nan ko ka tsaida shi, so hakan zai sa kowa ya tsaya mai haccan. Za ka iya kuma remoting ɗin shi da sauran kwamfutoci, ko da a ce sun kai tsawon kwamfutoci 30, maximum ɗin su ne kwamfutoci 30, so da za su iya connecting a account ɗaya. Ok, so ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon.
Disclaimer. The content here I show is only for education purposes only. I am not responsible for your actions. The views, ideas, knowledge expressed here are solely myself, and nothing to do with the company or the organization.
Ok, so kamar yadda na ce zan haɗa muku, wato ma'ana zan nuna muku yadda za ka haɗa private network ɗinka. So kamar yadda ake yi irin su dark web haka da sauransu, ta yadda duk da deep web yadda za su saita irin network. Ka san, kun san network ɗin dark web, so ba ɗaya yake da irin network wanda muke using da shi yanzu ba. Ok, so private network ne. So wannan zan nuna maka yadda za ka haɗa private network ɗinka. Sannan insha Allahu a bidiyo na gaba zan nuna maka yadda za ka saita a network ɗinka ya kasance ka yi mai folder mai zaman kanshi, ta yadda duk wata kwamfuta da kai access za ka iya connecting ɗinta normal normal, step by step. So insha Allahu yanzu zan nuna muku yadda za ka yi firstly. So za mu shiga browser. Wallahi mura mura nake ji kamar ina yi. Okay, so bari ta buɗe mana browser kamar yadda kuke gani yanzu. Okay, so dai da ma dai ban tunanin wannan browser za ta yi aiki sakamakon website ɗin da za mu yi aiki da shi da wuya in zai haɗa alaƙa da wannan abu. Ok, so bari mu je jarraba. Ah, thank you for loving menene set up second time. To wasu 'yan sai ta zo da su kuma. To ha, yau wallahi wace kala za mu saita ma? Bari mu tai da wannan kalai, na ga kamar ta ɗan burge ni. Skip. Ah, private network browser thing. Ai rabu da wannan shirman, wannan ma rabu da shi. Stephen. Okay, so misali, for example, yanzu gashi mun buɗe browser mu wanda muke so yanzu mu using da ita. So abin da zamu fara yi, zamu fara nemo wani website wanda ake ce ma Zero Tier, saboda zamu yi amfani da abin ɗin shi. Okay, Zero Tier. Okay, so ga nan Zero Tier. Okay, so abin da zamu fara yi yanzu, za mu fara shiga cikin website ɗin kamar haka. Da mun shige shi kamar haka. Okay, so da mun fara shiga haka zai kawo mana fuska kamar da kuke gani. So ku duba ku gani, connecting members from anyone in the world on any device, create school network. So hakan na nuna kenan zan iya accessing ɗin da kwamfuta ba ɗaya ba, wato ma'ana kowace kwamfuta in na so zan iya access ɗinta cikin wannan, wato ma'ana ko in ce Device ɗin da zan haɗa na networking. Ok, so abin da za mu fara yi yanzu, za mu fara shiga wannan, so global area network kenan. So za mu shiga kamar haka da kuke gani. Ok, so mun samu ta buɗe mana, amma ba lallai bane na san dama ta buɗe wannan. Ok, so what next? Abin da ya kamata mu fara yi firstly, za mu fara shiga, wato ma'ana a yanzu za ka fara yin login account. So misali kai da baka taɓa buɗewa ba, abin da za mu fara shiga, so kun ga connected device, so kuma abin da ke connecting a kai, device ɗin da ke connecting a kai aƙalla kun gani 3M million kenan. So plus hakan na nuna ƙarshe ma kenan. Ga GitHub star kuma, abu yanayin abin rank ɗin da ya samu kenan. Ok, sai ga nan. Ok, so ga ma network hosted nan gaba ɗaya, ƙarfin yanayin saurin yadda yake tafiya. Ok, so yanzu abin da mu fara yi, za mu fara shiga a kun ga gama sun ce ko connecting any device with anywhere. Ok, anywhere. So za mu fara shiga build your network. Ok, so firstly idan muka fara shiga build your network, so abin da firstly za mu fara yi a nan gwaran, za mu fara creating sign up kenan. So idan muka shiga sign up a nan, ga wanda kenan bai da account a kai, za ka sa suna, ka sa last suna kamar nan Abbalo MBC, email a nan, password, sun sa password nan ma, sai in danna yes, sai in danna sign up. Okay, so ya danganta da me za ka buɗe. So amma dai yanzu ni ba sign up zan yi ba, back to login. Okay, login nake buƙata in yi. So bari mu sa email ɗina. Ok, bari. Ok, so ga nan. Sai password ɗin, me ma na sa, me ma na sa, me ma na sa? Kai. So me ma na sa, me ma na sa? Yake ba a wannan browser na loga shi ba, so maybe na iya manta. Bari zan shiga cikin wannan browser Chrome ɗin in ɗauko abin da kai, wato shirme na da mantuwa ta tafi ni yawa. Bari dai mu gani, ina kyautata haka yake. Ah, invalid username. Ok, so bari mu canza. So bari mu ga invalid. So ina gari na manta shi tunda to ina kyauta zaton wannan abun na manta ba daidai ba ne. Ok, so bari dai mu shiga ta nan in yi login ɗin shi mu gani, tunda na yi mun saving. Ok, bari mu yi amfani da wannan browser. Login. Ok. Yawwa, so ga ya bayyana. Bari mu kwafe shi kawai gaba ɗaya. Ah, to ba kwafi, bari in danna to control, in yi amfani da control C. I'm going to do this, control V. Okay, so bari za su ban dama ba nan. Ok, to bari in abun ɗin shi. Kai, so nake nuna muku step by step. Bari in ɗan tsaida in ga password. Ok, so na gan shi. Ok, so bari mu fara shiga. To yanzu bari in ɗauko shi, paste shi, login. Ok, so ga na wuce yanzu. So yanzu kai, wato ni ma dai akwai ne rikici. Ok, so what next? Ga network ɗin da nake using da shi, wato wannan networking ɗin, wannan network ID ɗin. So ya danganta, yanzu in ina son in buɗe wani, nan za ka shiga create a new haka. Ok, so nan duk kwamfutocin da ka buɗe, Nan guraren duk za ka ƙara haɗa su. Misali, in ƙara buɗe wani, kun ga zama biyu kenan. Kun gani? Kun ga zama biyu. So yanzu, for example, bari in shiga wannan na ƙasan. Za ku ga wasu gurare na buɗe mu kamar yadda kuke gani haka. Ok, so za ku ga shi na buɗe mu kamar haka. So na biyu, a wannan na farkon za mu shiga, gashi nan ya buɗe mun kamar haka. A kai, wannan akwai abin da ban son ku gani na shi. Kai, to fa nan dai a ciki. Kai, ok, so yanzu dai bari mu yi deleting ɗinsu gaba ɗaya, mu dawo muku farko ku ga yadda ake saita shi, saboda duk na ma gama amfani da wannan network ɗin, na gama using da su da abin da zan yi na gama. Ana cewa wai wannan ba ta aiki, ya take a Windows, wai ba ta cika secure mai ƙarfi ba. So ni ba haka take mun ba. Ok, so za su ce create a network. So abin da ke faruwa, firstly, abin da muke so ka fara sani a nan, idan ka tashi yanzu misali ko ne login haka, for example haka, misali nan na yi login ɗin shi a nan, za su ce mun create kamar yadda nake a can. So nan guraren, firstly, abin da aka fara, ka fara yin downloading ɗin app ɗin, ka gani? So ka fara downloading ɗin abin ɗin nasu, app ɗin nasu, duk da ba zai tsaya a hakan ba, amma da na shiga yanzu a history ɗina, so zan ganye ga nan, kuma ga gashi nan. So yanzu bari in je in ɗauko shi. Ok, yanzu bari in yi installation ɗin shi. Ok, so ga yana installation. Kai, ok, so ga nan ya gama yanzu. Kuma gashi nan ya fito a nan, kuma ga nan, ga nan, kun gani. So yanzu abin da ke faruwa a nan yanzu haka da yake da account ɗina. So akai yanzu creating account zan yi, sakamakon akwai wani account ɗin nawa. Ok, so yanzu ya zan yi a nan ciki? Zan ce join a network. Ok, so kamar yadda kuke gani haka, zan samu in kwafa wannan abun. Kun gan shi nan, zan kwafe shi saboda so nake mun using da shi. For example, yanzu gashi nan na kwafiya, zan zo in paste shi nan haka. Ok, so kamar yanzu haka, so na yi join ɗin shi, ina danna so, amma bari mu fara cire wancan ɗin. Ok, forget. Ok, yawwa, so ga nan yanzu babu shi, my address kawai ke da kwai. Ok, so bari in yi pasting ɗin shi. Ok, so yanzu ga na yi pasting. What next yanzu? So yanzu kun gashi na ya mun connecting a nan. So my ID ga nan, private network. Ok, so ga nan statics, requesting configuration. So amma ku sani, wurin buɗe a asalin email ɗin naku, wurin buɗe account ɗin nan, akwai verification da za su turo muku cikin email ɗin. Dole kun yi saving ɗin, kun je can kun yi verify ɗin lafiya lau, sannan za ku samu damar dawowa nan da su baku wani abu. Allow DNS configuration, no. So kun dai ga nan mai na yi copy ɗin DI ina mai kai ID ɗina. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu ga ne connecting, join with abin nan, kun ga ne connecting. Wai nan yanzu in ina so zan ƙara amfani da wannan ne. A bari dai mu fara tafiya kai tsaye ga aikin namu. Ok, so ga ne yanzu zan shiga kamar haka. So bayan na shiga, firstly zan fara goge wannan abun. Sunan ne sa balo. Ok, so zai yi searching. Yawwa, yi searching MBC. Ok, so ga network ɗin nake son yi ma suna private network ko normal. A mu ga nan gurin duk ba abin da za su saita a nan gurin, ba abin da saita. Ok, sai nan guraren, wannan abu duk ana aiki yake. Ok, so nan guraren za ka zaɓi short names. Ok, so short name ɗin, for example, yanzu za ka iya sa Windows ɗinka, kamar misali Win 10 haka. So yan bar shi kamar haka da kuke gani. So na tashi sai in danna nan gurin, kun gan shi ga nan. So na danna haka. Ok, so yanzu zai buɗe mun wani ainihin wani IP address a nan guraren. So amma dai me, sai ya ɗan yi waiting zai buɗe mun shi akai, saboda ga yana nuna online. Ok, so kun ga nan ya buɗe mun shi. So hakan na nuna kenan ai na yi aiki.
So display filter, okay. So ya nake so in ina aikin nawa, ko da wani ya tashi tracking na ko wani filter ne dai abin ɗina da zai kasance, okay. So firstly, in kana so ka bar shi a wannan displaying ɗinka ko wasu abubuwa da a ciki nan guraren da zaka baka sassaita komi naka. So for example, yanzu what next? Sai mu ga me ya kamata muku. Okay, so yanzu nan members ne nan. So yanzu nan ko da wata kwamfuta za ka ɗauko ka ƙara jonawa, okay, ka haɗa wata kwamfuta, duk a nan guraren za ka saita IP address ɗin su, kai ta saita su, kai ta saita su har zuwa ƙarshen ƙasa. So wannan abin da kuke gani, ni da zan yi paste, zan yi searching ɗin IP address na wannan abin zai bani da kuke gani, wannan da kuke gani. Kuma abin ba za a taɓa tracking na private network ɗina ne. So na riga na bar networking ɗina gaba ɗaya zuwa sabon kwamfuta ta. Yanzu na haɗa abu network ɗina. So wannan private network ne mai ƙarfin gaske, ok. So yanzu bari in tabbatar muku da yana aiki. Yanzu misali, kafin nan dai, idan ina so in yi connecting da wata kwamfuta, for example, ina so wata kwamfuta ya kasance ne connecting da ita kuma ta hau a nan, so ya zan yi a ciki? Firstly, abin da aka fara yi, idan kana so in kwamfutocin ku suna da yawa, za ka nemo remote control ɗin nan, ok. So idan baka san da aka ɗauko shi, za ka iya shiga run ɗin nan kamar haka. Za ka rubuta wannan abubuwan MS, ok, MSTC TSC, ok. So da kai haka, kai paste, kai paste haka, zai nuna maka remote control ɗin nan, kun gani? So yanzu aka paste IP address ɗinta, ok. Da kun paste su a nan, a normal za ka yi connecting ɗin abu na ɗin naka, yanayin ainihin network ɗin naka da sauransu. So nan gwarin abin da muka baro a baya ɗin nan, su za ka zo ka paste nan, ko kuma ka zo ka paste wannan abu na ɗin da ya danganci. Ok, haka ne, oi, haka ne. Sai kai connecting ɗin wannan remote control ɗin, connection, remote desktop connection ɗin. So abu ne mai ƙarfi a wannan shi kanshi abu ne mai zai iya control ɗin wata kwamfuta tare da IP address ɗinta kawai. So za ka iya connecting da wata kwamfuta da remote control ɗin nan, a remote desktop control, ok. So yanzu nan a haka na gama saita abin ɗina. So what next? Yanzu abin da ya kamata in yi, zan fara zuwa nan ɗin, idan na nan guraren haka, za ku ga nan Abbalo MBC. So idan na ce a network ɗina ko join team, yanzu ina so in sake haɗa wata kwamfutocin in join ɗinsu, join new network. So kowane zan sake bi in dinga buɗe shi a nan guraren, in ta tafiya da shi kamar haka, ok. So wannan haka ake buɗe shi. Idan kuma public ne, zan da shi as public. So wannan ba da shi nake yin ba, shi yasa na nuna muku shi. Da na yi bidiyo akan wannan ɗin, to da zan sake na ga a ainihin account ɗina ne, main account da nake using da shi. Okay, so wannan private network ɗin zai baka damar da duk zaka yi accessing ɗin zuwa ko ina. So ba tare da ka sa VPN ba, amma za ka iya ƙara VPN, za ka iya ɗauko WinSCP ɗin nan, ok, script, sai ka yi amfani da shi. So da ka buɗe shi ma zai canza maka ainihin location ɗin naka. So ka lura da wani abu a nan gurin da zan nuna maka. A yanzu misali, gani a cikin wannan, a to ina nake ne? Ok, san har ya saita wani abu kenan. Idan ka lura, za ka ga wannan ɗina, ina yake? Oh, ina yawwa. So za ka ga 197.10 a 0.10.76.67. So kaga tun ana za su nan main ainihin abin da ke kan kwamfuta. Kun gani, ko da ban sa VPN ba. So yanzu inda zan daƙile abin yanzu, for example, kun dai gashi haka ko? So yanzu bari in daƙile shi. Wai VPN kenan ma fa, a zahiri ban ma kunna VPN ba. So yanzu da zan sa IP address, bari ku gani, kuma local area ne. So ga where I am with IP address. So bari ku gani, kuma nan za su na IP address ɗina ne, komai da komai, my IP address. Bari mu yi amfani da wannan view IP address, my IP address. A ga website ne bai da sauran. What is my IP address? Okay, so za ku ga my IP address gashi nan ya kawo. Kun gani, gashi nan. Kuma ba zai nuna maka VPN ne kai wani connecting da shi. Yanzu za mu ga me za a samu dangane internet connection. Ina Taraba Jalingo, ko gani? So ga details ina Taraba Jalingo. So yayi amfani da ainihin area ta kuma wadda nake santa. Misali, ba area ba zan ce, ainihin kun ga a Najeriya nake ko? So kun ga Taraba Jalingo. So duk dai cikin Najeriya ne aka bincika ko ka aka je aka dawo dai, kun gani? Ok, so.
To, kun dai gani kamar haka, ga yana ya bada VPN dina, ya bada komi na haka lau. Idan da za mu shiga wasu guraren, for example haka mu shiga wannan, shi ma abin da zai ce mana kenan inda nake. So for example, bari in jarraba shiga ku gani, just a moment. Ba na son wannan tsaye website din, a yi amfani da wannan website din mu ga. Ok, so kun gani shi ma ga abin da ya bayyana, ina a Taraba City, Jalingo, Taraba, Nigeria country. Kun gani? Kun ga na nuna location ɗina. So wannan za a yi ta bincika ne can a wani gurin in kana ƙoƙarin VPN ko kana ƙoƙarin sa wani abu naka. So wannan insha Allah guda biyu ne, akwai wanda ya danganci na Linux, okay? So akwai kuma na Windows. So wannan na yi muku na Windows din ne. Akwai na wannan ɗin da zan muku. Wannan abun download ɗin ce ku je ku yi download ɗin abun ɗin, duk da ba za ku gan shi a can desktop ba. So zai zo muku a nan. Kun gani, ga nan akwai na Mac OS, akwai na Android, akwai kuma OS, akwai Linux. Kun gani? So wannan network ne mai ƙarfin gaske da kuke ganin shi haka, private network ne mai ƙarfin gaske. So yanzu a what next? Yanzu misali da zan cire shi, da zan ce zan cire wannan abu na ɗin, for example yanzu in ce zan daƙile wannan network ɗin na wannan wanda nake using da shi, zan je zan shiga nan ciki in fidda ya gaba ɗaya. So yanzu for example in ce zan cire shi, to a real IP address ina zai bayyana ne completely, zai bayyana. Kun gane? So zai bayyana ne a zahiri, ku gan shi kuma na asali na kwamfutar taku. So amma idan na bashi a haka, haka zai ta tafiya. So haka zan iya join ɗin kwamfutocin, sabon kwamfutocin gaba ɗaya area ta. So in ne connecting da su nan cike, kowace na buɗe mata network ɗin cikin kwamfuta ta, da shi za su yi aiki da shi, kuma duk shi zai yi aiki. So ina kashewa, to idan ma suna yin wani abu wanda bai danganci ya saba doka, so duka za a iya bi a tracking ɗinsu shaf shaf. Ok, so wannan duka duka anan za mu tsaya da ku. Ina kyautata sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba, so wanda za mu muku bayani akan yanda za ka ba folder permission, sannan kai mata aiki, for example. So yanzu bari mu shiga nan, for example haka. Ok, what next, what next, what next, what next? My menene? My tools. Ok, so bari mu shiga haka. Ok, so kun ga kamar yanzu haka yanda zan buɗe folder in sa da kamar data haka. So wani update din zan dinga kawo muku shi akai akai. My data, in buɗe in baya permission. So properties, sharing, security, advanced. So duk zan zo in baya permission, customizing, okay, share data, permission. Okay, so full control. So ai ba ma zan je ba ku permission din ba yanzu, sai a bidiyo ne na gaba zan gaya muku duk wannan abubuwa. Ok, duk zan muku bayani akan wannan abu insha Allah. Oh, zuwa ne na buɗe wannan abun. Ok, to fita fita kai ma. Ok, so duka duka anan za mu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba insha Allah. Ok, ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Ok, so mun gode.